Abin da isa da ku da Faruku Lawan kuka yanke wannan hukunci. Wannan hukunci ba na Faruku Lawan bane shi. Dukkanin ku nan in kun haɗu kun ce da Faruku Lawan ba ku yarda da wani tsari ko wani abu ya ɗauko ba, na tabbata zai tafi zai yi tunani, domin siyasa ba za ka so ka tafi kai kaɗai ba. Saboda haka kuma muna gode muku ƙwarai da gaske, kun yi dattako, kun yi sanin ya kamata. Musamman a yau ɗin nan gashi na farko bai ce Kwankwasiya ba da ya zo magana. Shi ma Faruku bai ce Kwankwasiya, amma da tafiya ta yi tafiya, kowa sai na ji shi ma ya fi Faruku iya da Rabi'u Kwankwaso faɗan. A nan nake so ɗauki wannan dama in yi kira ga dukkanin 'yan uwanmu na cikin wannan jama'iyya da su kwantar da hankalinsu. Duniya nan rayuwar 'yar gajeruwa ce, wanda bai fahimta ba sai ta tafiya yana ta jan faɗa, yana ta rigima. Mu ba faɗa muke so ba, mu mu shiga siyasa don mai faɗa da wani ba, mun shiga siyasa domin kishin jihar Kano. Mun bar aikinmu ba don an kore mu ba, mun bar aikinmu ana son mu. 1991 ne ritaya na bar aiki, ba yadda ban yi ba a karɓi takarda taron da na kai, suka ce ba su yarda ba. Na ce da su a'a, ni ma ban yarda ba. Suka ce sun bani mako 2, na tafi mako 2 na jefa takarda ta a cikin dashboard na mota ne tafiya ta, mako 2 na dawo na kawo musu. Domin a lokacin su abin da suke hange ba shi nake hange ba. Abin da nake hange, jihar nan bai kamata mu batta a hannun mutane marasa kishin jihar nan, mu bata a hannun mutane waɗanda suke kawai 'yan kashi mu raba, waɗanda suke za su kashe jihar nan. Wannan shi sa muka shiga cikin wannan harka ta siyasa. Saboda haka siyasa mun shige ta domin inganta rayuwarmu gabaki ɗaya a jihar nan, inganta rayuwar al'umma kowane ɓangare kake na al'umma. Musamman muna da kishi, kishi na musamman ga mutane mabukata, mutane masu rauni, mutane da suke son tallafi. Tallafin nan ko ba wai a cikin birni ake nema ko a ƙauye ba, ko ina ka shiga a jihar nan yau mutane suna neman taimako, suna neman ɗauki. Kamar inda Faruku Lawan ya zo yi wannan jawabi, ni ma na gaya wa shugabanni da suka ce lalle ya kamata in tsaya, na gaya musu sadaukar da kai babu riba ɗaya. Na gaya musu na yi tunani dubu, a cikin dubun nan ban ga abin da Rabi'u Kwankwaso shi kansa zai samu sabo wanda yake ɗauki a kansa. Na gaya musu cewar inda so samu ne, kamar inda ne deputy speaker na House of Reps nake alfahari da ita, nake shiga ko ina, duk wani abin da za a National Assembly yanzu sai an ce ina tsohon speaker, ina tsohon deputy speaker. Mu muhimman mutane ne a gurin. Wannan shafi ne na musamman muna alfahari. Akwai gwamnan nan da na yi shekara 4 nan, da ni da na shekara 4, da wanda yi shekara sama da 8, da wanda yi wata 3, duk ana neman tsofaffin gwamnoni sai mun hallara a gurin. Ba wanda zaka ce ka tsallake lokacinsa saboda haka shi ba za a kira shi ba. Saboda haka wannan shafi ne wanda aka yi shi muhimmi aka rufe. Akwai minista na defense, duk inda na shiga yanzu, ko in je gidan gwamna ya ga tsohon gwamna an karɓe shi, ko mu shiga bariki, in muka shiga bariki aka ce Rabi'u Kwankwaso ya zo, ko da farar riga ne ko da wace riga ce in ka shiga sai an ce ga wannan abin alfahari ne. Wannan muka so a sake buɗe wani sabon shafi, to amma Allah cikin ikonsa mutane masu daraja masu mutunci a cikin jama'iyyar nan sun ce a'a, Rabi'u Kwankwaso muna son ka dawo ka zo ka taimaka guraren da suka lallankwashe ɗin nan a miƙar da su. Rashin ruwan nan na jihar Kano nan ya damu kowa, talauci da ya shiga cikin aljihunan mutane, kowa ya shafa aljihunsa daga wannan ya huje sai wanda babu kowa. Waɗannan abubuwa harkar ilimi ba a magana. Yanzu shugabanni manya-manyan malamai na manyan makarantu mu har yanzu suna can suna zanga-zanga, ba ma a magana, an ce ma yanzu ba za a biya su albashi ba, suna domin suna neman haƙƙinsu. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano. Yaranmu suna gida, ilimin firamare ya lalace, ba magana uniform ake ko ba su abinci a makaranta ba, ba magana biyan albashi ake ko littattafai ba. Yanzu abin da ake magana kurum sharholiya a jihar Kano. Wannan abu ne wanda yake Duk wani ɗan kishin ƙasa kamar irin Farukun nan yanda ya kamata shi ma yi. Kamar ni ma inda na yi zaɓi na yana wani guri aka ce ka taho, ni ma na bari na ce ya kamata a zo domin aiki gashi a gida, bai kamata ka tafi can kana je kana dukan iska a waje. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma ina kira ga mai girma chairman da ya ɗauki mataki ga dukkanin mutane wanda suke cikin jama'iyyarmu, wanda suke zaton ko ni Rabi'u Kwankwaso ko Faruku Iya ko Faruku Lawan ko Kanal Yakubu Bako ko wani a cikin elders ɗin nan ya bata masa rai, chairman ku je ku bashi haƙuri ya taho ya zuwa ya aikin jam'iyya. Kuma ba ma wanda suke ciki ba, wanda suka yi suka fita. Wani na nan a cikin jam'iyyar PDP bai san irin yawan adalcin da muke da shi. Rabi'u Kwankwaso bai hana kowa yi takara da shi. 2099 na yi takara, 2003 na yi takara, 2007 na yi takara, 2011 ba wanda aka ce kai ya sai fom. Duk wanda zai sai fom ba mu hana kowa ba, mu ce kowa ya sai. Wanda kuma ya ce an hana shi saye, na tabbata ya zalunci kansa, don ba hana kowa sai. Saboda mu da dimokuraɗiyya muke, kuma mu adalci muke. Wannan adalci yana da matuƙar muhimmanci, shine ya kawo darajar wannan jam'iyya a jihar Kano. Saboda haka waɗanda su wani dalili ya sa ba su gane ba,